Duniya da wuyar zama, in ka yi kuɗin baka tsira ba, in ma babu kuɗin baka tsira ba. Duniya da wuyar zama.
Wa nake gani ne nan kamar ɗan Musa? Wallahi kuma shine. Assalamu alaikum.
Adams UKL. Wa alaikum salam.
Ɗan Musa Tech.
Adamsi, Adamsi.
Aiki ake ne?
Alhamdulillah, wallahi aiki nake. Gida ya rushe mana, muna ɗan gyaggyarawa. Wai ka ji wani minista saboda ya ji daɗin kujera me yake faɗa a gari?
Wai duk wannan yunwar da ake ciki, a ce ƙarya ne, mutane ba yunwa suke ji ba.
Rabu da shi.
Na yunwa, ka duba gida ne ya rushe mana yanzu. Ya zami? Dan Allah dan Annabi. Ƙasar nan fa bara in gaya ma gaskiya kaji. Wallahi wallahi sai mun daina da wani minista yayi wani abu mu ce wai Allah ne kawo. Suna sane suke haɗa mana. Na rantse da Allah.
Yanzu da ka ta ɗan Musa. In taƙaita ma maganar nan ka ji ya ce abin da yake tafiya.
Ina sauraron ka, Adamsi.
Ka duba Najeriya, wasan ƙwallon nan da ake bugawa ɗin.
Eh, wannan
Wai
Nation Cup, AFCON.
AFCON ko?
Eh, African Cup kenan.
African Cup ko?
Eh.
To na rantse da Allah, ka duba. Wannan mutumin ko da ke dai shugaban mu ɗin nan, ai ka san shugaba shugaba ne.
Shugaba, eh, na
Ko da a gidan giya yake dole mu
A dole ne, dole ne.
Haka al'amarin
Gaskiya.
Yanzu shugaban ƙasar mu wato Ahmad Bola Tinubu. Wallahi naira miliyan 200,000 ya ɗauka ya ba su.
Jesus is Lord.
Wai ɗan ƙwallon aka ba wannan?
Ba su aka yi wasu ba. Hakan ma suka dawo da ba su motoci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi.
Photo.
Ka duba ƙasar nan yadda muke ciki. Yanzu miliyan 200, ina zuwa. Ka kaddara a ce hannun jari gwamnati ta saka a cikin kasuwancin da ake
You are a mumu man.
Misali, a sa akan dawa ko gero ko shinkafa. Gwamnati ta sa mana hannun jari. Wallahi idan ana sai da kwano 2,500, sauƙin da za a iya samu, za a iya samun sauƙin wannan 500.
Ni ba ma wanda nake tausayawa kamar tsofaffi. Ba su da ƙarfin zuwa nema. Na yan akwaki ballantana na siga.
There is God o.
Gwanda mu tunda muna da jini a jiki.
Eh wallahi.
Za mu iya tashi mu je mu nemi biyar goma mu zo mu ɗan sai kwaki mu ɗan haɗa ko da ba siga idan muka ci lafiya ne dai Allah ya ba mu lafiya. Amma ni tsofaffin mutum duk wani tsohon da nake gani a hanya.
Wallahi ni jikina ma duk ya mutu. Kaga aikin nan duk na tsaya. Ci gaba da ma magana wannan ministan.
Abin tausayi.
Da aka ji abokina ya haƙuri. Ina minista na ɗauko ma labarinsa. Wai ministan nan saboda ya ji daɗin kujera. Wai duk wannan yunwar da ake ciki da masifar nan, wai ai muna yi ne dan adawa da kujerar shi shugaban ƙasa. Bayan shugaban ƙasar mu muka zaɓe shi.
Mu muke adawa.
Kaga mu muka ɗora shi a kujera, kuma ka ji mu adawa muke.
Adawa muke.
Ta yaya haka zai yi? Allah Allah, a Najeriya tsarin nan da aka ɗauko ba mai ɗorewa ba ne. To wallahi wallahi ƙasar nan, ina mai ƙara lalata maka. Dole ba wai zama za mu ke yi mu ce Allah ne ya kawo ba, a'a, akwai shi a ƙaddaran mu, amma dole sai mun fito duk wani gidan jarida da suke kallo mu nuna matsalar da take damun mu a ciki. Yan jarida da mun musu magana na san za su zo. Mu nuna matsalar da take damun mu, sannan kuma mu faɗa duniya ta sani, wanda suke wajen Najeriya duk za su gani da sauran ƙasashe.
Ka gani wani kaga wani dunkulen siminti, Allah sarki, an yi asarar.
To gida ya rushe, me ya rage mana? Me ya rage? Allah ni jikina ne ma ya mutu. Abinda nake so da kai, wannan labarin wannan minista duk ya kashe mutu. Kawai abinda nake so da kai, ka taimaka ka taya ka tattare wannan bulan da ya fashe a nan wurin.
How many times would they before you know
Allah. Ana tare.
Wallahi tallahi yanayin da ake ciki.
Ka ga wa ka rake na zo da shi. Ko ya ɗan kalle ma.
Eh wallahi nan ba. A mafita inda ka bi.